لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
Yan uwa, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah za mu yi wani bayani ne kaɗan dangane da ainihin watan layya. Na'am. In mun duba, layya ya samo asali ne tun daga lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu ala nabi na salatu wassalam ya yanka ainihin Annabi Ismail sabida bakacen da ya yi. Tun daga lokacin aka samu asalin layya har zuwa ya zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana layya. Har ma wa'yansu malamai suna ganin cewa layya sunna ce wajiba. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kazalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Suratul Hajji aya na 36. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa layyan nan fa ba wai ainihin jinin ko kuma naman ke kai wurin Allah ba, a'a, tsoron Allahnku shine Allah ke da buƙata. Na'am, shi yasa ana yin layya da dabbobin ni'ima. Menene dabbobin ni'ima? Irin su tunkiya, rago, akuya, shanu, su raƙumi, duka ana yin layya da su. To amma abin da ya fi daga cikin wayannan dabbobin ni'ima, an fi son a yi layya da ainihin rago, ma'ana tunkiya kenan, dangin rago shine aka fi son a yi layya da shi. In ba a samu ba sannan akuya, in ba a samu ba sannan shanu, in ba a samu ba sannan raƙumi. Sannan kuma wanda aka fi son a yi layya da shi, an fi son a yi layya da wanda yake ƙiba-ƙiba, ma'ana wanda yake yana da nama, yana da mai. Kuma an fi son a yi da karo wanda yake namiji a cikin dabbobin nan. Sannan wanda ya fi shine, kamar yadda muka ce, shine rago. Ragon nan kuma wanda ya fi cikin raguna shine alal aƙal ana cewa ragon da za a iya yin layya da shi shine ragon da ke da alal aƙal a samu yana da kaman wata 6. Wayansu malamai ma na ganin cewa a wanda ke da wata 8. Wayansu malamai na ganin cewa a ragon da ya kai wata 10. Wayansu malamai ma na ganin cewa ragon da ya kai shekara 1, ma'ana yana da wata 12. Wayansu ma malamai na ganin cewa wanda ya kai shekara 1 ya shiga har na cikin wata na biyu, daga shi ne wannan ake yin layya da shi a cikin raguna kenan, saniyi kenan daga cikin raguna. Sannan akwai saniyi daga cikin ainihin awaki, shi kuma wanda yake da shekara 2 ya shiga, yana da shekara 2 ya shiga cikin na uku, ko kuma a wanda ma ke da shekara 2 a cikin awaki, shi ma ana iya yin layya da shi. Sannan muka zo cikin shanaye, ana yin layya da shanun da ke da shekara 3 ya shiga cikin na huɗu, ko kuma a yana da shekara 4 already. Wayannan da su ake yin layya. In kuma muka zo cikin raƙumi, ba a yin layya da abin da ya yi ƙasa da shekara 6 a cikin raƙuma. Na'am. Sannan in wanda aka fi so a yi layya da shi cikin dabbobin, an fi so a yi layya da rago. Ragon nan kuma an fi so a yi layya da karo namiji wanda yake ƙosashe lafiyayye. Lafiyayyen nan in baka samu ba, ka iya kai da feɗayayye, ma'ana wanda aka mishi taure. To feɗayayyen shi kuma in baka samu ba, ka iya kai da rago tunkiya, ma'ana na mace kenan. In baka samu na macen ba, sannan ka yi da bunsuru. In baka samu bunsuru ba, sannan ka iya kai da bunsuru taure, ma'ana wanda aka feɗe kenan. In ba a samu bunsuru taure ba, sannan za a iya a yi da akuya, ma'ana jan akuya, ma'ana bunsuru na mace, jan akuya kenan. In baka samu wannan ba, sannan za ka yi da shanu. Sannan in ba a samu shanu ba, sannan raƙumi. Shi yasa wayannan kowanne na bi, in babu wannan sannan za a yi da wannan. Kowanne rago shi ya fi, sannan akuya, sannan shanu, sannan raƙumi. Wayannan su ne aka fi so a cikin layya. Amma in cikin ainihin hadaya ne, hadaya shi an fi son a samu raƙumi, Sannan in baka samu ba, sannan shanu, in baka samu ba, sannan rago, in baka samu ba, sannan akuya, in cikin hadaya ne ko kuma fidiya. Na'am. Sannan kowa na iya yin layya, duk wanda yake musulmi ne yana iya yin layya, namiji ne ko mace ne duka ana, ko yaron ka ƙarami ne kana kai mishi layya, mace ko namiji duka suna iya su yi layya. Sannan mutum ko yana cikin halin tafiya yana iya yanka rago ya yi layya, ya yi sadaka da shi ya wuce, ko kuma mutumin da ke zaune a gida shi ma yana iya yin layya. Wanda bai yin layya shine kawai wanda ke Mina, ma'ana wanda ya je Hajj yana Mina, shi sai dai in fidiya ya kama shi ko kuma hadaya ya kama shi ne kawai zai yin layya, wai zai iya yin ainihin hadaya can ko kuma fidiya. Amma wanda ke gida ko kuma wanda ke cikin tafiya shi ya iya layya. Wa'annan su ne za su iya su yi layya. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, ni ne naku Abbas Ali, Hafizul Qur'an. Ku ci gaba da kallon shirin zuwa Hajj akan Hausa Television.
لك والملك لا شريك لك.